Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kamar yadda jiya na yi alkawari na zan yi bayani akan batir LiFePO4 da kuma yadda ake ɗaura a BMS nasa a take. Kamar a baya na yi ɗan bayani kaɗan ko da wani bidiyo kaɗan, amma akwai wanda ba su fahimta ba. Sannan kuma akwai wasu bambanci tsakanin wannan batir ɗin da kuma lithium ion normal haka wanda muka sani 18650. Don haka zan yi bayani a gurguje. Wannan PDF da kuke gani product specification ne, ma'ana abin da ya shafi bayanin wannan batir ɗin. Sunan batir dai mun riga mun sani, a LiFePO4 shine lithium iron phosphate batir. Sannan kuma model nasa LFP 32650, 32650, wato manyan batiran nan. Yana da amfani sosai saboda gaskiya batir ɗin bai da hatsari. Sannan baya kamawa da wuta, ana amfani da shi a indoor. Sannan kuma irin vehicle da muke haɗawa, kayan hawa, kayan hawan nan yawanci suna amfani da wannan batiran saboda yana da riƙe wuta sosai, yana ajiye wuta sosai. Sannan kuma bai da self discharge. In ka ajiye shi ya daɗe, wato wutan jikinsa baya fita, saɓanin abun nan lithium ion normal haka, shi za a ce maka kowane wata 3 ko da ba ka yi amfani da shi ba ka yi cajin sa, saboda yana da wato wutansa yana raguwa kullum ko da ba ka yi amfani da shi ba. To wannan bai da haka. Yana da amfani sosai batir ɗin nan, shi kuma kowane ɗaya yana da 5 amp. Saɓanin lithium ion da baya wuce 3 amp. To wannan batir ɗin da shi yanzu nake amfani, kuma ko order nake shi nake kawowa. To amma akwai wasu wanda musamman ma irin wanda nake kawowa guda shida a haɗe da BMS ɗaya. To in baka san ƙa'idan haɗa shi ba, gaskiya zai baka wahala, saboda za ka ga ba za ka ji daɗinsa ba, ko kuma za ka ga ba za ka yi full ba, ba zai ma full ba. Sannan kuma in ka zo discharge kamar ba zai discharge gaba ɗaya ba, haka zai ta baka wahala saboda gaskiya akwai wasu ƙa'idojinsa. To zan faɗi wannan abun nan a gurguje a PDF ɗin, daga baya kuma zan nuna muku in sha Allah. Allah ya kai mu ranar Lahadi zan ƙara yin bayani. To batir ɗin nan dai kawai zan yi bayani diameter sa kamar yadda kuke gani. Wato kamar yadda a nan wajen ake gani. Diameter, in aka ce diameter, kun ga kan batir ɗin nan wajen shine ma'ana 32 ɗin, 32 mm. Zai iya ƙaruwa, zai iya raguwa, plus minus, kamar yadda kuke gani a nan wajen yadda suka yi bayani. To nan shine menene 32 mm. Tsawon batir ɗin kuma fa daga nan zuwa nan, tsawon height kenan, shine menene a 65 ɗin. Wataran har zai iya zuwa 66, 67 kamar yadda kuke gani a rubuce, har zuwa 7 a abin nan ɗin 70. Shi yasa ake kiran batir ɗin 6 32 650 ko kuma 32 700, ma'ana girman jikin da tsayinsa ɗin kenan a mm. In ka ɗauki vernier caliper ka ka auna, abin da zai baka kenan. To shine aka samu sunan wannan batir ɗin. Wancan kuma za ku ji ana cewa 18650, wancan siririn. To akwai abubuwan da ya kamata mutum ya lura a jikin batiran nan. Daga ciki akwai wato standard capacity. Standard capacity wannan. Menene standard capacity? Ma'ana asali ƙarfin wannan batir ɗin. Asalin ƙarfin wannan batir ɗin a ma'ana amp, milliamp ɗin da yake jikinsa. Milliamp nawa ne a jikin wannan batir ɗin? Milliamp 5,000 ne. Milliamp 5,000 kuma nawa zai baka? Milliamp 5,000 shine amp 5. Milliamp 5,000 shine amp 5. Batir ɗin nan amp 5 ne. In za ka yi amfani da shi a ƙa'idan C rating, akwai abin da muke cewa C rating. Ma'ana aka ce ma wannan batir ɗin, in ka dubi jikin product specification nashi ko kuma jikin abin nan nashi, manual nashi, sai aka ce maka 1C ne. To ma'ana In aka ce ma milliamp nashi 5,000 ne kamar a misalin wannan, to kar ka ɗauki wutan da ya wuce milliamp 5,000 a jikinsa, ma'ana amp 5. In aka ce kuma 2C ne, za ka iya ɗaukan 10,000. In aka ce 3C ne, za ka iya ɗaukan 15,000. In aka ce 4C ne, za ka iya ɗaukan 20,000. Sannan kuma ta wajen discharge, ta wajen caji, in aka ce 1C ne, za ka iya cajin sa a milliamp 5. In aka ce 2C ne, za ka iya cajin sa a amp 5 kai. In aka ce 2C ne, amp 10. In aka ce 3C ne, amp 15. Ma'ana dai abin da yake jikin batir ɗin ko ma amp nawa ne, to C ɗin za ka iya ɗaukan discharge da charge da wannan abin. Misalin wannan batir ɗin amp 5 da muka faɗa, to za ka iya charge discharge duka a amp 5. To in ya wuce amp 5 fa, to a nan wajen sai aka ce maka kamar yadda kuke gani, a 0.5, 0.5 C. Ma'ana za ka iya bashi amp 2.5 sai ya maka full a cikin awa 2. In ka bashi amp 1 ko amp 5 kuma, zai maka full a awa 1. Haka ta wajen discharge, in ka ɗauki amp 5 a jikinsa, a cikin awa 1 batir ɗin zai ƙare. In ka ɗauki amp 2.5 kuma fa, a ciki zai ma awa 2. Shine ma'anan wannan ɗin. Abu na gaba a gurguje sai capacity range. Capacity range. Menene capacity range? Ma'ana batir ɗin nan yana da capacity, muka ce standard ɗin 5,000, to amma range ɗin fa yana kama daga 4,900 zuwa nawa? Zuwa 5,000 da wani abu. Amma standard ɗin menene? 5,000 ne. Standard ɗin 5,000 ne. Amma za ku ga 4,900 har zuwa 5,500 inda za ka auna shi da load tester zai iya baka haka. Amma standard ɗin menene? 5,000 ne. Kuma za ka yi amfani da shi a 0.5 C, zai iya baka awa 2 a full, awa 2 a discharge. Sannan abu na gaba, standard voltage. Voltage ɗin da yake jikin batir nan standard 3.2 ne. Lithium ion wancan kuma 3.7 ne, wannan 3.2 ne. Sai kuma internal resistance na batir ɗin baya ƙasa da less than 20 milliohm. In ya zama batir yana da less internal resistance ɗan kaɗan, to wannan batir ɗin yana da ƙarfi kenan. Sannan kuma yana iya ba da amp da yawa. Shi wancan kuma in ka ɗauki internal resistance tester ka auna lithium ion, za ka ga zai baka wajen milliamp 50, wani lokacin 70 har zuwa 100, 150. Amma shi wannan ƙasa da 20. Ma'ana duk lokacin da milliamp wa milliohm ɗin external resistance in yayi kaɗan, ma'ana batir yana da ƙarfi. Ko da za ka haɗa irin batir in series, misali yadda muke haɗa tsofin batira, ka fasa a cikin laptop, ka cire a wani abu tsoho tsohon nan, kana so ka haɗa ka ji daɗi, za ka sa a kekenka, ka sa a mashin, ka sa a wani abu. To ba wai voltage kaɗai ake duba ba kamar yadda masu gyara irin na kafi NEPA ko masu gyara ƙanana suke. Kawai in sun ga voltage ɗin 3 ne, in sun ga yana spark, shi kenan za a ce yana da kyau. A'a, ba haka ba ne. Idan ka ga akwai voltage ɗin ya kai 2.5 haka ko 3 volt, eh, zai iya ɗaukan caji yake so ya nuna ma. Sannan amp nashi ɗin, in ka ga yana da spark, to yana da amp. To amma akwai abin da ake cewa external internal resistance. Idan yayi yawa, batir ɗin ka haɗa shi da wasu batira, ba za ka taɓa jin daɗinsa ba har abada. Don haka dole ka ɗauko internal resistance tester naka, ka zo ka auna milliamp na batir, milliohm ba milliamp ba, milliohm na batir ɗin. Idan ya zama internal resistance ɗin batiran suna da kama, misali suna kusa kusa, wannan internal resistance nasa misali mu ce 50 ne, wannan 49, wannan 45, wannan 52, za ka iya haɗa su. Amma in ya zama wannan nashi 100, wannan 50, wannan 30, wannan 80, in ka haɗa ba za ka taɓa jin daɗin su ba. Batir naka zai dinga kamar in a keke ka sa, zai dinga yi ma jerking kana ɗan tafiya ko ya tsaya, ko kuma ka dinga ji ba ka jin daɗinsa, ko kuma ba zai yi maka full ba, ko kuma in kai full tuni zai sauka, matsaloli da yawa. To internal resistance ɗin batir ɗin ya samu matsala. Dole ka samu mita ka auna internal resistance nasu ɗin su zama kusa kusa kafin ka zo ka haɗa su in series. Abu na gaba sai kuma charge condition. Kaga muna da cut off voltage, muna da cut off current. Idan batir ɗin nan kana amfani da shi sai ya kai 3.65 zuwa 3.7, zai cut off voltage, zai yanke, ma'ana zai tsaya in dai akwai BMS, zai nuna ma full. In ya kai 3.6 zuwa 3.65 zai full.
Shikenan zai yanke. Idan kuma ba BMS, ana faɗa maka kana so ka yi amfani da manual haka ko kuma ka duba da multimeter. In kana cajin batir ɗin ka tabbatar ya kai 3.65 zuwa 3.7, sai ka cire wutan a jikinsa. In ba haka ba akwai hatsari ga batir ɗin. Ma'ana cut off voltage nashi. Akwai kuma cut off current in ya kai 0.01 C, ma'ana batir ɗin nan mun ce maka menene? Amp 5 ne. To amp 5 ɗin nan ka raba sau 100. In ka raba sau 100 ka cire ɗaya cikin 100. Ma'ana in ya zama milliamp ɗari dubu, milliamp ko kuma amp 4.9, batir ɗin zai iya nuna ma yayi full. Amma kuma ka ga bai gama cika ba, amma zai nuna ma yayi full. Za ka iya cire shi. In ma baka cire shi ba, to zai dinga sa ma milliamp ɗan kaɗan kaɗan kaɗan, amma zai daɗe kafin ya cika saman. Akwai abin da ake cewa constant voltage da constant current, kwanaki na yi maganansa, CB da kuma CC. A ka'idan lithium ion in yana caji yana amfani da constant voltage ne da constant current. Da fari za ka ga zai sa maka constant current ne. Ma'ana batir nan an ce maka amp 5 za ka iya cajin sa da amp 5, to zai ta samar amp biyar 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 har sai batir ɗin ya kai kamar voltage 3 ko uku da wani abu, sai fara rage amp ɗin, sai fara sa amp 4, amp 3, amp 2, sai ya koma voltage ɗin zai tsaya. Voltage ɗin, wato current ɗin yana raguwa. Lokacin da batir ɗin ya kai 3.6, voltage ɗin zai tsaya ya zama constant voltage. Zai tsaya ba zai ƙaru ba. Current ne yanzu sai ya zama menene? Zai current ɗin yana raguwa. Voltage zai tsaya, current kuma zai dinga raguwa. Milliamp kaza, milliamp kaza, milliamp kaza, haka zai dinga sa da kaɗan da kaɗan da kaɗan kafin har ya zo yayi full. To shi ka'idan cajin batir na lithium ion kenan. Don haka idan ya zama ya zo batir ɗin ya zo ya zama 10% ne ya rage, to zai iya tsayawa. Zai ce ma yayi full amma kuma ba full ba ne. Shi ya sa misali irin masu amfani da solar kullum yawanci suna complain, ko kuma za ka ji mutum yana cewa batir ɗin nan tun da na sa charge controller nan bai tsaya ba. To ai ba zai tsaya ba ne saboda ya yi full ɗin ma ba zai tsaya ba, saboda akwai milliamp ɗan kaɗan da yake shiga cikin batir ɗin. In dai musamman batir ɗin lithium ne, ƙa'ida ta caji na constant current da constant voltage yake yi saɓanin lead acid. Don haka ba zai nuna ma ya tsaya ba, akwai wutan da yake shiga jikinsa kaɗan kaɗan. In muka zo wajen discharge cut off kuma fa, ma'ana batir ɗin zai iya discharge na batir ɗin in ya zo 2.5 zai tsaya. Idan da BMS ne, shi da kansa zai yanke. Idan babu BMS, in kana ba batir ɗin nan wuta kana cajin sa, lokacin da kana discharge nasa kana amfani, lokacin da ka tabbatar cewa batir ɗin ya sauka zuwa 2.5, to ka yanke shi ka bar aiki da shi. In ba haka ba za ka ɓata batir ɗin. In ya zama 2.5, 2.5 ka yanke amfani da shi. Kar ya wuce 2.5, shine ma'ana discharge cut off voltage. Domin kai ƙasa da 2.5 batir ɗin zai samu matsala ko kuma in yayi shanye ba zai ƙara tashi ba. Saɓanin lithium ion da muka sani, shi menene? In ya zo 3 volt ne zai yanke. Amma shi wannan fa in ya zo 2.5 tukun zai yanke, ko kuma in ya zama 2.5 sai ka daina amfani da shi. Wannan ƙa'idan shi kenan. Idan full nashi kuma 3.7, discharge nashi kuma zuwa ƙasa cut off ɗin 2.5 volt, sai ka yanke amfani da shi. Idan in series ka haɗa guda huɗu, ma'ana in ya zama 10 volt shikenan kar ka sake amfani da shi. Idan kuma ya zama 12.8 ko 12.6, ma'ana yayi full kenan. 12.6 yayi full. In ya zama 10 kuma ya zama low gaba ɗaya, ko da BMS ba BMS kar ka yi amfani da shi don kar ka ji masa ciwo. Akwai abin da muke cewa cycle characteristics ko kuma cycle life, yana da wajen 1,500, amma asali 2,000 ne a nan wajen saboda ihtiyati sun sa 1,500. Amma yana ma'ana menene wannan cycle life ɗin? Ka yi cajin sa, ka yi discharge, ka yi cajin sa, ka yi discharge, ka yi charge, ka yi amfani da shi, ka yi charge, ka yi amfani da shi har sau 1,500 zuwa 2,000. Saɓanin lithium ion normal haka shi sau 1,000 ake yin sa. Sai a ce to batir ya gaji, amma wannan fa har sau 2,000. Ma'ana in ka yi sau 1,000 ɗin ma ba an ce fa batir ɗin ya mutu ba ne, za ka iya amfani da shi har yanzu. To amma ƙarfin batir ɗin ya fara raguwa kenan. To sai kuma akwai abin da muke ce masa DOD, deep of discharge. Ma'ana batir ɗin nan idan ka yi amfani da shi a ƙa'idan a C rate, Kana ɗaukan amp 5 a jikinsa, kana cajinsa da amp 5. Misali, ko da batir ɗin nan ka yi amfani da shi 100% ya nuna ma cewa ba wuta, ko BMS ɗin ya yanke kat, za ka ga shi daban ne da irin na BMS ɗin lithium ion normal haka. Kana cikin amfani, ko da ya yi touching, za ka ga ya yanke kat, sai ka sake sa wuta zai tashi. To kana amfani da shi har ka ga ya nuna ma batir empty, har BMS ya ɗauke. Ka ga a wajenka ya nuna ma batir empty. To a cikinsa ɗin har yanzu bai gaza 80% na batir ɗin ba a jiki har yanzu. 80% na batir ɗin har yanzu akwai a jikinsa, amma zai nuna ma empty ko ya yanke. Me yasa? Saboda kariya ga wannan batir ɗin. Ana son haka ɗin a batir. Duk batir ɗin da yake da wannan ɗin, ma'ana yana da kariya sosai kenan. To in dai za ka ɗauki amp 5 a jikinsa kuma za ka yi caji da amp 5, ma'ana ko da ka yi amfani da shi sau 2000, batir ɗin ya kai shekara 5, 6, 10 kana amfani da shi, amma har yanzu ƙarfin batir ɗin bai gaza 80% ba. Ƙarfin batir ɗin har yanzu bai gaza 80% na rayuwar wannan batir ɗin ba, ka san da haka. Ko da ka yi amfani da shi sau shekara 10 kana amfani da shi, in dai ka bi ka'idan C rate ɗin nan, to batir ɗin ba zai gaza, ƙarfinsa ba zai gaza 80% na ƙarfin batir ɗin har yanzu a jikinsa ba. Abu na gaba sai kuma maximum continuous discharge. Maximum continuous discharge shine za ka iya ɗaukan batir ɗin, gashi amp 5 muka ce, amma za ka iya ɗaukan 15 amp a jikinsa. Batir ɗin gashi amp 5 ne, amma za ka iya ɗaukan 15 amp a jikinsa a take zuwa wasu second haka. Ko kuma za ka ɗauki 15 amp kai a take ka yi amfani da shi. Misali, ka haɗa wani kekenka yana so ya ja amp, misali amp 30 yake ja. Sai ka haɗa wannan batir ɗin guda biyu in parallel, ka ga amp 10 kenan. To amma kuma za su baka amp 30 ɗin kuma a take ɗin. In ka ɗaura wannan motan zai baka amp 30 ɗin, za ka yi amfani da shi. To amma amp 30 ɗin, misali gwargwadon daɗewan amp hour. Misali inda a ce amp 5 ka ɗauka a jikinsa zai kai misali awa 2 kana amfani da shi. To in ka ja amp 30 ba mamaki ya ƙare a cikin minti 30. Shi ne kawai bambancin, amma kuma zai iya baka amp 30. A nan ne ake hikima irin abin tada mota, power bank mai tada mota ɗin nan. Za ka ga power bank ne ɗan ƙarami wanda kwanaki na nuna muku, gaba ɗaya power bank ɗin menene? Amp 5 ne, amma kuma yana tada mota. Mota kuma in ana tayar da shi yana buƙatan wajen amp 100 ko ɗari da wani abu. Amma kuma power bank ɗin yana iya tayar da shi. Me yasa? Irin wannan hikiman ne. Batir ɗin yana da C rate da yawa. In batir yana da C rate da yawa, batir ɗin bai wuce amp 1 ba, amma kuma za ka iya jan amp 20 a jikinsa a take. To shi yasa in kana so ka yi amfani da irin wannan hikiman ko kuma irin wannan kayan da suke buƙatan wuta a take, to ka yi amfani da batir mai C rate da yawa. Shi yasa za ka ga mota lokacin tashin farko ɗin yana buƙatan wajen 100 amp kafin ya tashi, ko kuma 120 amp ko 150 amp. To amma kuma za ka ga batir nashi 50 amp ne ko 40, amma kuma yana tada shi. To lokacin tashin farko ɗin zuwa bai wuce second 5, second 10 ba, batir ɗin yana iya bada amp 150. Amma zuwa wani second ɗin da za a yi kick ɗin mota kawai, daga baya kuma sai ya ƙasa. Ba zai ci gaba da baka wannan amp 150 ɗin ba. Haka irin spot welding da muke amfani da shi na walda batir. Lokacin da ka danna button ɗin ya kai clicking, zai watsa wuta ɗin a take. Batir ɗin bai wuce 5 amp ba, amma zai iya baka amp 200 a take, sai ya walda maka wannan abin. Amma cikin second 5 sai sake yin ƙasa. To wannan shine hikiman da ake amfani da shi. Duk lokacin da kake so ka yi irin wani DIY naka mai jan wuta sosai a take, to ka yi amfani da batir mai C da yawa. C rate ɗin ya zama yana da yawa. To wannan batir ɗin kun ga yana da, zai iya baka amp 15 continuous discharge. To amma shi yasa wasu suke ƙona multimeter su. In kana da multimeter, misali yana da amp 10, yana iya auna amp 10. In ka zo ka ɗaura wannan batir ɗin zai ƙone. Gashi batir ɗin an ce maka amp 5 ne, multimeter ka kuma amp 10, amma zai ƙone. Me yasa? Saboda batir ɗin yana iya bada amp 15 a take ko kuma amp 20. Don haka kana ɗaura multimeter ka zai ƙona. To dole sai ka san irin wayannan abubuwan a jikin kayan wuta ko a jikin batir. To idan muka dawo pulse discharge current kuma, shi kuma shine current ɗin da za a iya baka shi, batir zai iya baka shi a cikin wasu second kaɗan, second kaɗan. Kamar misali sai aka ce ma 20 amp a abin nan 5 second. Wato a cikin second 5 batir ɗin nan zai iya baka 20 amp, amma ba zai wuce second 5 zuwa second 10 ba zai baka 20 amp. To kaga wannan duka yana da amfani a lokacin da Kake so ka haɗa wani abin da yake son wuta sosai. To false discharge current shi ma yana da amfani, zai baka amp 20 a take amma zuwa wasu second 'yan kaɗan. Abu na gaba kuma working temperature, wannan bamu da matsala. Batir ɗin ma'ana ko da zafin yanayi ya kai 55 zuwa sama, za ka iya amfani da shi ba tare da hatsari ba. Sai kuma sauran abubuwa, wayannan charge da discharge curve ɗin, yadda batir ake cajin sa, wato milliamp ɗin yana, wato yadda yake hawa da yadda yake sauka kenan. Wannan ba sai mun tsaya mun yi wannan ba, in muka zo kan caja za mu yi bayanin sa. Sauran bayanan gashi nan da yawa. To a taƙaice na zo yin magana akan BMS, insha Allah zan yi wasu sauran ƙarin bayani. Idan mutum ya san wayannan characteristic na batir ɗin ko kuma description ɗin ko kuma product specification ɗin, to za ka yi amfani da wannan batir ɗin cikin daɗin rai kuma zai daɗe maka, zai maka abubuwa da yawa, musamman masu yin DIY. To in baka san irin wannan ba, gaskiya za ka sha wahala. Bari muka zo wajen BMS za mu ƙara wani bayanin. Wassalamu alaikum.